Mun ji a karatunmu da muka tsaya wancan, wani bawan Allah wanda ya tsinkaye ga abin da aka shirya, aka yi mitin a gidan Annabi Musa, a gidan Fir'auna, akan kashe Annabi Musa, wanda ya zo ya bashi ishara, ya bashi nasiha akan cewa lalle ya bar wannan gari, tunda shi ya riga ya san irin tanadin da aka yi, kuma ya san wane ne Fir'auna. Ka kashe mutum abu ne mai sauƙi a wajensa. Sai Allah ya ce, fala ko ina ne kan karatu? Walamma tawajjaha tilqa'a Madyana ko? Falamma tawajjaha tilqa'a Madyana, lokacin da Annabi Musa ya fuskanci wato nan garin Madiyana, wato ya fuskanci garin Madiyana, ma'ana lokacin da ya tashi daga nan yadda aka gaya masa ina zai nufa, to la'alla wanda ya fi mar kusa da ya fita daga garin Misra shine ya fita daga nan garin Madiyana. Misali kamar kai ne a ce mutum yana can wajejen Gwarzo, kaga aka ce zai fita, kaga ai sai ya nufi hanyar Katsina ko? Nan kuma idan na kuma sai Nijar. Yawwa, an gane ko? Yawwa. Idan kuma misali kuma a ce yana nan wajejen abin nan ne, wajejen su Garko da sauransu, kaga ai daga nan sai ya danna Bauchi kawai, daga nan sai ya danna Maiduguri, sai ya caji. Yawwa. Ya danganta da fuskar da yake. To da aka gaya masa ina ne fi matsira kusa da ya fita da garin abin da Misra, shine tawajjaha tilqa, daura nan gaba ga daura da in tilqa nan ga nan abin da ya gaba sa na Madiyana, sai tafi nan Madiyana, ko tilqa Madiyana, tawajjaha tilqa Madiyana, sai ya fuskanci nan wajen garin Madiyana. Qala, sai ya ce, yana yi, ka san bayan Allah da wahala da daɗi ba sa mance Allah. Kuma sai sun sa Allah cikin lamarinsu. Mun karanta kisar Annabi Suleiman kafin wannan ko? Lokacin da ya ga gadon Bilkisu, me ya ce? Hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru. Lokacin da ya ji maganar tururuwa, me ya ce? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Kaga da a cikin daɗi ne, amma sai tuna Allah. To shi ma Musa nan a cikin wahala ne, shi ma sai tuna Allah. Qala, sai ce, asa rabbi, ina fatan Ubangiji na, an yahdiyani, da ya shiryatar da ni, ila sawa'i sabil, an yahdiyani sawa'a sabil, da ya shiryatar da ni zuwa hanya wato madaidaiciya, ma'ana hanya da ta dace, Allah ya shiryatar da ni. Haka nan ya fita, babu guzuri, babu abin hawa. Nan da nan ya fuskanci garin Madina. Ya ta tafiya zuwa wannan gari na Madina. A wasu malamai na tafsiri sun ce tsakanin Madina da tsakanin ƙasar Misir da Madina tafiya kwana 8 ne. Ma'ana kwana 8 ne kenan yana tafiya. Amma Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir, dama malamin tarihi ne, sai da ya yi bayani zuwa tafiyar da Annabi Musa ya yi da garuruwan da ya dinga tafiya, sai da ya wuce tsakanin nan garin da yake, daga inda ya je ya samu wannan bawan Allah, sai da ya faɗi garuruwa guda biyar, daga wannan gari zuwa wannan gari. Ya ce ya yi tafiyar mil 850 a ƙafa, kuma yake cewa ya yi tafiyar wajen kwana 45 a hanya. Shi ne mafi tsayin abin da shi Ibn Ashur ya yi, domin ya yi tafasil, ya duba tarihi, ya duba Attaura, ya duba kuma littattafan tarihi, kuma ya yi amfani da masafa da kuma yanda Annabi Musa ya je da kuma garuruwan da ya shuɗe. Garuruwa biyar ya faɗa. Kuma kaga shi a wajensa kenan tafiyar kwana 45 a hanya. Ina tafiya.
Shi kadai, babu guzuri, babu komai, babu abin da yake ci sai ganyen bishiya. Ganyen bishiya da kuma irin abubuwa da ya samu na bishiya, kamar mutum yana tafiya a ce ya ga mangwaro misali, kaga za ga irin, za ga wannan bishiyoyi, ko ka ga bishiyar abin nan, ko ka ga bishiyar mangwaro, ko ka ga bishiyar irin su bishiyar abin nan ɗorawa, ko ga goba, gashi nan, duk gashi nan, ko ya ga dankali ya ɗan to ya ci da shi. To irin waɗannan abubuwan na daji su kawai ya dinga ci. Haka ya dinga ci, yana tafiya, ya dinga ci. Wannan kisa ta Annabi Musa, abin da take nunawa cewa fa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar garin Makka kuma zai dawo garin Makka. Domin ka gwada yanda a gidan Fir'auna aka yi mitin a kashe Annabi Musa, haka aka yi mitin a Darin Nadwa akan a kashewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa, Allah, wani bawan Allah ya zo yi man nasiha ya tafi, ya tafi. Manzon Allah kuma Allah ya masa wahayi ya fita, ya fita. An gane ko? Annabi Musa ya fita, shi ma kuma ya fita. Duk suka bar gari. Amma Annabi Musa ya dawo, manzon Allah ya dawo. Kawai bambancin kissar shine akwai bambance-bambance a cikinsu. Amma dai kusan hadafinsu guda ɗaya ne. Kusan hadafinsu guda ɗaya ne. To amma bambance-bambance, Annabi Musa da ya je ya dawo, ya zauna a Madina. Annabi ko da ya je ya buɗe Makka, ya koma ina? Ya koma Madina. Annabi Musa alaihi salam shi kaɗai ya tafi. Manzon Allah kuma da shi Sayyidina Abubakar suka tafi. Sannan shi Annabi Musa da ya tafi shi kaɗai ya dawo da aurensa. An gane ko? To amma dai akwai tashabi mai yawa a ciki. To shi ne ke cewa asa an yahdiyani, ya kusanta ga Ubangiji na, ya shirya da ni zuwa hanya madaidaiciya. Wasu malaman tafsiri suna kawo kissa cewa Allah ya aiko wani mala'ika, ya aiko mana mala'ika akan abin hawa, ya nuna masa hanya cewa nan za ka bi. Amma wannan daga cikin malaman tarihi ne suke faɗar wannan. To Annabi Musa alaihi salam baya ya yi wannan tafiya ta wannan kwanaki masu tsayi a cikin daji, wanda har wasu malaman tafsiri suna ba da labari yadda aka yi ma takalminsa ma ya faɗa a hanya. Ya zo ta rijiya zai sha ruwa, takalminsa ya faɗa. Saboda kamar da yana babu takalmi ya ƙaraso. Hafiya. Babu takalmi ya ƙaraso. Amma walamma warada ma'a Madiyana. To lokacin da ya wannan tafiya, lokacin da ya iso zuwa ma'a Madiyana, wato wata mashaya, wani guri ruwa na Madiyana, wanda wannan garin ake kamar wani guri ne na babbar rijiya da ake shan ruwa a garin Madiyana. Ka san irin wannan mutanen da suka san irin wannan, za ga akwai gurare wanda yake akwai babban guri ne da ake shan ruwa, wanda za a zo rijiya ce wadda Allah ya mata albarka, za a zo a ɗebi ruwan guziri, fatake suke ɗiban ruwan guziri, 'yan gari ma a nan suke ɗiban ruwa, kuma a nan ake ɗiban ruwa ake shayar da dabbobi. To Annabi Musa sai ya zo wannan guri, wajada alaihi ummatan minan nas, sai ya samu gungun taron mutane, yasquna, suna shayarwa, ma'ana suna shayar da dabbobinsu, suna ɗiban ruwa. Wa wajada min dunihim, a daura ga wayannan mutanen sai ya samu imra'atani, sai ya samu wasu mata guda biyu, tazudani, suna kaɗe dabbobinsu a bisa sauran dabbobi. Ya ga 'yan mata guda biyu ga su da dabbobi suna kaɗe su kada dabbobinsu su haɗe da dabbobin mutane, kuma a can gefe ya gansu. To ka san abin da salihin mutum, shi ga halin da yake ciki, a wahale, a cikin yunwa, ciki babu komai, a cikin wahala, amma sai ya hango wasu, amma sai tafi yin taimako. Kaji bayan Allah ke. Wannan wahalar da yake ciki ba ta hana shi ya taimako ba. Kawai sai ya ga mutane, amma ga wasu mata can guda biyu, kuma ga su da dabbobinsu, tazudan, suna kaɗe su. Ƙala, sai ce da su, sai je gurinsu, Ce ma khatbukuma? Yace me sha'anin, ma'ana me yasa, ma'ana gashi kuna hana dabbobinku kar su cakuɗa dabbobin mutane, ko mutane suna ta shayar dabbobinsu, amma ko kuna gefe ba kwa shayarwa. Qalata, sai suka ce su biyan, ai la nasqi, ai mu ba ma shayar da mutanen, ba ma shayarwa hatta yusdira ri'a, har sai makiyaya sun watse. Ma'ana wannan makiyayan da suke shayar dabbobinsu sai ko duk sun gama, in sun gama mu kuma sai mu je, abinda suka ba wa makiyayansu na ruwa mu ɗan tattara mu ba wa dabbobinmu. La nasqi hatta yusdira ri'a, ai mu ba ma shayarwa sai sun yi. Ma'ana abinda suke nuna masa, ba mu da iko mu yi kokawa wajen wannan shan ruwa da yake nan. Mu kuma muna da wata tarbiyya da ba za mu iya cakuduwa da maza ba. Ba za su iya cakuduwa da maza su yi kokawa da maza ba. Kuma ba su da ƙarfin ma su shiga, su je su ce za su ɗiba. To sai su tsaya a gefe. In masu ƙarfi sun gama, to abin da suka rage na ruwa sai su ba dabbobinsu. Sai ai wannan al'ada mu ce, haka muke. Wa abuna shehun kabir, babanmu kuma wani dattijo ne mai yawan shekaru. Me ma'anar wa abuna shehun kabir? Ma'ana kamar suna cewa da shi ne abin da ya sa ka gan mu, wato larura ce ta fito da mu. Mahaifinmu tsoho ne, ba zai iya ba. Shi ya sa mu muke zuwa muke shayarwa. Mu kuma halin shayarwarmu su da sai an gama muke yi. Ma'ana larura kan larura. Kuma wannan kalmar mai abin da za ta nuna mana cewa ashe asali a fita a nemo aikin namiji ne. A fita a nemo aikin namiji ne. In ka ga mace ta fita, ta fita, to sai dai akwai dalili ko akwai larura. Akwai dalili. Daga cikin dalilai shine kamar yadda muka karanta a tarihi, Manzo sallallahu alaihi wasallam in zai fita yaƙi, wata ran yana fita da mata saboda su dinga yi wa jaraha magani. Ma'ana sai dai akwai dalili. In akwai wani dalili wanda ake buƙatar mace sai ta yi. Ko kuma bayan wannan aikin maza, in ba namijin mace sai ta yi me? Sai ta yi. Saboda haka mace kenan tana iya fita aiki, wato idan akwai dalili ko akwai larura. Amma asali shine wannan aikin namiji ne. Aikin namiji ne. Aikin namiji ya je ya nemo. Aikin mace ta yi tarbiyya ta gida. Mace tana iya, in akwai dalili, in akwai buƙata, mace tana iya fita idan kuma mijin yana da larura. To haka suka ce wa abuna shehun kabir. Domin harkar kiwo harka ce ta maza. To haka bayan sun yi faɗa masa wannan, fasaqa lahuma, sai ya shayar musu da su. Ma'ana sai ya je ya shayar da su. Da ya shayar da su, summa tawalla ila dhilli, sannan sai ya koma zuwa inuwa. Ka ji bawan Allah. Ka san ai da wani ne ko? Tun a sannan zai yi bayani. Shin ina baban naku yake? Bari mu shayar sai mu je gun baban naku. Ko zai samu sauƙi ko? To amma ina? Ba wani ne a gabansa ba. Shi me a gabansa? Ya taimake su. Ya taimake su. Da ya taimake su kuma, sun faɗa masa halinsu, amma shi bai faɗa masa me? Halinsa ba. Wanda ba ma, kana iya cewa to kun ji halinku, ni kuma baƙo ne. Eh, ko za ka samu agaji? Eh, ka ce baƙo ne ni ma, kun gani na zo nan, biyo ni aka yi. Eh, na dawo abin nan. Amma da ya shayar da su, summa tawalla, sai ya juya ila zilli, zuwa inuwa. Ya je inuwa ya zauna. An sha tafiya mil 40, mil 80 da 85. 85. Tafiya kwana 45. A mil 800 ko? Ya yi tafiya mil 850. Tafiya kwana 45. To amma sai kuma cikin inuwa. Ma'ana nan inuwa zai zauna kenan. Ya saki bawan Allah. Summa tawalla ila dhilli faqala, sai ya ce, sai ya addu'a. Yace rabbi, ya ce ya Ubangiji na, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Lalle ni Mabukacin wani alheri ne da za ka soke ni zuwa gare shi. Rabbi, ya Ubangiji, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ni mabukaci ne zuwa wani alheri daga wajenka wanda za ka saukar da ni. Ya yi wannan addu'a saboda tsananin yunwa. Tsananin yunwa ce take damunsa. Gashi an za ka ji malaman tarihi suna wasaftawa cewa ana iya wato irin hango irin abin da yake cikin nan nasa. Tun da kayan abubuwan da aka kamawa a daji, a ci bishiya, a yi menene, haka aka dinga yin rayuwa. Ba za ka fahimci wannan hatsarin ba, ba za ka iya suranta wannan matsalar ba, sai ka sami labarin wanda ya shiga cikin yanayi irin wannan. Ni na taɓa samun wasu mutane da suka shiga cikin yanayi irin wannan. An tuna lokacin da muka yi sanarwa a nan, muka tara gudunmawa, muka gama yan gudun hijira ko a can Maiduguri. To a cikin kam kam da muka je na yan gudun hijira, muka je wani kam, su kuma ba su daɗe da gudowa daga wajen yan Boko Haram ba. Su inda bala'in ya same su, da yan Boko Haram suka zo, wasu suna can suka taho kuma suka sha gabansu, ma'ana su suna tsakiyar yan Boko Haram. Can Boko Haram, gaba ma kuma Boko Haram. So haka ganin suka zauna wa yanan mutanen. Kamar suka zo suka kewaye su. Suka ce abin da suka dinga ci kwanaki shine tafasa kawai, da su da 'ya'yansu da matansu, kuma da yara ƙanana. Sai su shiga daji a yanko tafasa, a zo a dumama a ci, a kwanta bacci kuma. Haka suka dinga kwanaki. Lokacin da Allah ya sa suka kubuto su, mu kuma a sannan daman ayarin ya fara zuwa. Da muka zo, sai likitoci suka ce, daga ciki akwai Farfesa Burolo, wanda shine shugaban tafiyar tamu. Akwai tim da likitoci, sai suka ce, to ai waɗannan idan muka, mu fara mun zo da buhunan shinkafa, aka ce ai kuna ba shinkafa suna ci mutuwa za su. Saboda me? Kwanakin da suka ɗauka suna cin wannan tafasa, kuna ba su za su murɗe musu cikinsu, kuma wasu na iya mutuwa. Ya za a yi? Aka ce sai da dinga ba su kunu. Ko irin su wani abu haka. Saboda haka sai aka dinga ba su gari na kunu, suna ci, suna yin bayan gari har zuwa wani lokaci, sai kuma a ba su abinci mai daɗi. Idan ka gansu, abin tausayi. Akwai wani ƙaramin yaro, ko ɗan shekara nawa ne, ai da ya zo ƙarshe, ai ba yaron ya fi shekara, ma'ana ya fara ɗan tafiya haka. Amma da mutane ko zama ba iya zama saboda yunwa. Saboda yunwa. Kayan daji kawai ake zuwa daji a tsinko abubuwa zo ya ci. Saboda yunwa. Ya zo ba ya abin. Amma Allah da iko, ban ma ba wajen ba, yaron ya fara koyon zama. Kafin yan kwanakin da muka yi. To Annabi Musa alaihi salam a irin wanda ya tsinci kansa a daji kawai yana cin abin nan. Shi yasa sai wannan ne yasa yi wannan addu'a. Ya ce, ku ina ma Ubangiji a cewa shi mabukaci ne zuwa wani, wato zuwa wani mafi alherin masauki. Min khairi, mafi alherin masauki. Saboda halin da yake ciki, ga gajiya, ga al'amura. To yana cikin wannan, faja'a, a shi kenan ko? Faja'atu ihdahuma. Yana cikin wannan, sai ɗaya daga cikin wa'annan ƴan mata suka zo. Na manta ma ban muku abin da ko da ke ni ina yawan manta, amma duk tunda malamai suna ɗan tattaunawa, muna iya tattaunawa. Nan da yake, da a baya da yake cewa, wa wajada min duni imra'ataini, sai samu mata guda biyu. Wannan yana cikin mubahamat kenan ko? Yaya sunansu? Kaga Allah bai faɗa ba kenan. Amma malaman tafsir da cewa ɗaya sunanta Layya, ɗaya kuma Safura. Layya da kuma Safura. Haka malaman tafsiri suke faɗa. Layya. Wacce ko shi muke cewa Sahura ko? Safura. Sahura muke cewa ko? To Safura da kuma Layya. To sai wannan, sai faja'at ihdahuma, sai ɗaya daga cikinsu sai ta zo a nan Musa. To wace a ciki? To dama sai ga ana ta rigima.
Wai babba ce ko ƙaramar ce? To in ma babba ce, in ma ƙaramar ce, duk ɗaya ne ko? Safura ce, layya ce ta zo, duk ɗaya ne ko? Ɗaya ne aka turo. Fajatu ihdahuma, sai ɗaya ta zo. A nan ka san cewa an shafe wani bayanai da ka sani. Bayanai shine sun koma gida sun ba babansu labari. Yadda malamai suke ba da labari ma, da suka koma gida ɗin suna komawa, uban da ya fara tambayar su. Ma'ana sun zo, ya suka zo gida da wuri? Misali sun saba suna dawowa dab da magariba, misali, ko suna dawowa bayan magariba. Sai ga su irin kuma da yammaci sun zo, kuma an je an yi kiwo, dabbobi sun sha ruwa, kuma ga su kuma sun dawo. An ba mamaki ma ruwan da za a sha a gida ma an doro. Ga kuma lafiya kuma ya kuka zo da wuri? To sai suka ba shi labari. Ai wani mutum muka samu, mutumin kirki mai taimako, kuma yana da ƙarfi. To ba za ka ji ana ba da kissa yadda aka yi ɗebo musu ruwa. Dan a wata kissa ma za ka ji ana cewa ma wajen shayar da ruwan ba akwai wata rijiya ma da ita wannan kamar saboda akwai wani ƙaton dutse, sai manyan masu ƙarfi suke za suke turewa suke, shi kuma je ya ture shi kaɗai da ƙarfinsa ya ɗebo. Ma'ana sun dai ba shi labarin lamarin Annabi Musa alaihi salam da abubuwa suka yi na ban mamaki da kuma amanarsa da waye. Sai ce haka ne, sai ce ku je ku, sai ce to ke je ki taho min da shi. To kaga ba sa maka wannan bayanin ba. Shine faja'at ihdahuma, sai ɗaya su ta zo tamshi ala istihya'i, tana tafiya amma a bisa kunya, ma'ana da kunya, ma'ana shine kamar ta taho ɗin nan, wato al'ada ta mace mai kunya, in ta zo za ta yi magana ta kunya, za ta yi tafiya kuma ta mutunci, ta kuma sitirce jikinta. Ce to ala istihya'in, a bisa kunya. Qalat, ita ce da shi, inna abi yad'uka, babana yana kiranka. Eh, babana yana kiranka. Ka kai ko? To ka kai ko ba? Ai ba sai an maka magana ba ko? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Eh, Allah har ya amsa. Allah ya amsa da Annabi Musa. Yace inna abi yad'uka, babana yana kiranka. Liyajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya maka sakai, ya saka maka da ladan abin da ka shayar da mu. Baba mai yana kiranka. Ta faɗa masa dalili saboda me? Dan kada ya tantama, ya ce a to na zo ne masa me? Sai ta faɗi dalili. Wannan faɗar dalili ɗin da jawo hankalinsa akan me? Ya taho. Annabi Musa wannan aikin da ya yi dan Allah ko ba dan Allah ya ba? Amma an ce kuma yanzu za a saka masa. Ya je ko bai je ba? Ashe idan kana yin aiki dan Allah, wani lada ya zo, sai ka kama. Wannan baya kore me? Baya kore ikhlasin ka. Amma farko me za ka yi, dan me za ka yi? Allah kuma san dan shi ka yi. To idan ka yi abu dan Allah, sai sakamakon duniya ya zo maka, to sai abin nan fa ni'ima. Eh, kaga shi yayi dan Allah, sai aka ce ka zo za a saka maka. Kaga ai sai yayi me? Sai ya je. Annabin Allah ne kuma. Bai ce a ai kuma tunda kin ce ai dan Allah ne, a ki je kawai, a sai ya je. Eh, yake cewa liyajziyaka ajra ma saqaita lana, dan ya saka maka daga abin da kai mana. To Annabi Musa yana ji sai bi ta. Falamma ja'ahu, lokacin da Annabi Musa ya zo wa wannan dattijo, baban nan nasu. Wannan baban nasu abuna shehun kabir, abin da ayoyi suke nunawa, wato dattijo ne, mutumin kirki, salihin bawa. Kuma bayan salihin bawa ne, ya nuna kan cewa yana da wani al'amari da Allah ya bashi. Tunda me, a ƙarshe ya ce, "Najauta min alqawmi zalimin." A nan ne ka tsira daga mutane azzalimai. In ba wanda ya isa ba, ba zai faɗi wannan kalmar. To lallai wani babban mutum ne kenan. Shi yasa mu'zamin malaman tafsir suna cewa Annabi Shu'aibu ne. Haka za ka samu da yawa cikin malaman tafsir. Wasu kuma suna cewa a'a, kawai dai wani salihin bawa ne, babu wata hujja tana kan cewa Annabi Shu'aibu ne.
To abin da zai warware wannan matsala shine tarihi, mutum ya bincika ya gano cewa Annabi Shu'aibu alaihi salam zamaninsa da zamanin Annabi Musa ya suke, nan zai iya sanin bayani. To gaskiya ni dai ban tsaya na yi dogon bincike akan zamanin Annabi Shu'aibu ba, domin abin da yake nuna zamanin Annabi Shu'aibu ne, Annabi Shu'aibu ya zo zamanin bayan Annabi Musa, bayan Annabi Ibrahim. Kuma domin Madiyana sunan asalin garin, ai sunan ɗan Annabi Ibrahim ne. Madiyana ɗan kan ɗa ne ga Annabi Ibrahim. An ce bayan Ishaqa da amina ina ta Madiyana. To sai ka yi binciken tarihi za ka iya gano cewa to shin tabbas Annabi Musa ya gamu da Annabi Shu'aib? Annabi Shu'aib. Idan kuma hai Annabi Shu'aibu ne, to wannan ya nuna kan cewa bayan me kenan? Bayan halakar da mutanen Annabi Shu'aibu abin kenan ya faru. Ina galibi wasu daga cikin malamai suna inkarin kawai sai a dawa kan cewa wani bawan Allah ne daga cikin salihan bayi, amma suna ganin ba Annabi Shu'aibu ne ba, amma za su cewa Annabi Shu'aibu ne. Na. Bayan Annabi Shu'aibu Allah ya aiko Annabi Musa. Haka ne. Abinda su suke nunawa tsakanin Annabi Shu'aibu da Annabi Musa ne shine ake neman masafa. Domin idan masafar ba ta da yawa, to zai kan cewa an aiko Annabi Shu'aibu. Annabi Shu'aibu bayan Allah ya halakar da wa mutanensa, shi kuma Musa ya sanan ba aiko shi ba. Ka gane? To amma idan aka ce misali akwai kamar shekara 200 a tsakaninsu ko shekara 100, to zai wahala a ce wannan Annabi Shu'aibu. Amma tabbas daga Annabi Shu'aibu sai Annabi Musa, duk a tarihi ya kai. Sai da aka halakar da mutanen Annabi Shu'aibu, sannan aka halakar da Fir'auna da mutanensa. An gane ko? To tarihi shi zai iya bambance mana. To haka ma Annabi Lut alaihi salam an san tarihi. Me tarihi cewa zamanin su ɗaya da wa? Da Annabi Ibrahim. Haka nan Annabi Lut gaba yake da su annabi, zamanin su Annabi Ishaq, su Annabi Isma'il, su Annabi Shu'aib, ka san wannan. To amma Annabi Shu'aib yaya zamanin sa yake? To wannan tarihi, bincike na tarihi shi zai bambance. Amma ala ayi hal, in ma ka ɗauka Annabi Shu'aibu ne, in ma ka ɗauka salihin bawa ne, kissar dai da izinanta tana nan yadda take. Tana nan yadda take. Duk da kan cewa akwai masaloli na fiqhu da za a iya fitarwa a cikin kissan nan, su ijara, su wane ne, duk abin nan. Za a fitar da ijara, za a shi ne za a fitar da kuma cewa shi sadaki ba sai an ba da kuɗi rugugu ba, kana iya yin aiki. Wannan ladan aiki shine sadaki. Kana iya wannan. Misali kamar za ka auri mutum, za ka auri mace, ta ce, "Eh, ka san ni wato sana'ata shine ina yin ƙosai. Sai dai ka da cewa za ka dinga kai min daka kullum, shine sadaki." Shine an gane ko? Ma'ana ka ba da abin da ke da sauransu. Kuma ke za mu zo wannan matsala insha Allah a karatu mu na gaba. Almuhim dai shine wasu mafi yawa su taɓa kan cewa Annabi Shu'aibu ne, wasu na ganin cewa to, kun bari ba Annabi Shu'aibu ne, wani salihin bawa ne, tunda ya ce a falan ma ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya zo masa, wa qassa alaihi alqasasa, ya kuma ba shi labarin duk abin da ya faru, da yadda gudu daga wajen Fir'auna, da yadda ya rayu, da abin da yake faruwa a ƙasar Misira, duk ya ba shi labari. Qala, sai shi wannan bawan Allah sai da Musa, la takhaf, kar ka ji tsoro. Kaga da babban mutum da yake nan. Kaga Annabi Shu'aibu ne, tunda shi annabin Allah ne, ai ya sani. Ya san cewa, ya san cewa tunda ya zo gurinsa, wanda ya zo ya fake da annabin Allah, ai ya kan fakewa. Tunda shi Annabi Musa a sannan bai zama annabin Allah ba. Sai shi la takhaf, kar ka ji tsoro. Najauta min al-qawmi zalimin. Ka tsira daga mutane azzalimai. Subhanakallahumma wa bihamdika. Na'am.